An samu cece-kuce a Indiya bayan buƙatar a sauya sunan ƙasar zuwa Bharat, wato wani laƙabi ne da ke nuna zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma yaƙini tare da amana. Tuni dai gwamnatin ƙasar ta fara amfani da wannan sunan a wasu takardun gwamnati. Ko a takardun gayyata da hukumomi suka aika gabanin taron G20 daga ofishin shugaban ƙasar Droupadi Murmu, suna ɗauke da ofishin shugaban Bharat a madadin Indiya. Mambobin jam'iyyar BJP mai mulki a Indiya su ma sun nuna goyon bayansu ga sauya sunan ƙasar zuwa Bharat. A wannan Talatar, Himanta Biswa Sarma ya ce canza sunan ƙasar zai tabbatar da cewa Indiya na ci gaba da wayewa. Wasu al'ummar ƙasar suna bayyana cewa sunan Indiya alama ce da take alamta bautar mulkin mallaka, kuma ya kamata a cire shi daga kundin tsarin mulki. Tsagin jam'iyyar NNPP ta ƙasa ɓangaren Major Agbo ya dakatar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen da ya gabata, Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda zargin cin amanarta. Jam'iyyar ta kuma zargi Kwankwason da karkatar da kuɗaɗen yaƙin neman zaɓenta. Korar dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na tsagin na ƙasa Abdulsalam Abdulrazak ya fitar a yau ranar Talata a Abuja. Matakin na zuwa ne kwana 3 bayan Major Agbo ya sha alwashin bincikar tsohon gwamnan na Kano kan zargin karkatar da sama da Naira biliyan 1 da aka tara na sayar da fama-faman 'yan takarar jam'iyyar. Abdulsalam ya ce sun ɗauki matakin ne bayan Kwankwason ya ƙi amincewa ya bayyana a gaban kwamitin ladabtarwa da ya kafa domin ya kare kansa daga zarge-zargen. Amma kakakin ya ce korar na kan ƙa'ida saboda ta dace da kundin tsarin mulkin jam'iyyar wanda aka yi wa kwaskwarima a shekarar ta 2022. Sai dai da yake mayar da martani, wani makusancin Kwankwason kuma mai binciken kuɗi na jam'iyyar na ƙasa, Ladipo Johnson, ya ce tsagin ba shi da hurumin ma da zai kori tsohon ɗan takarar daga jam'iyyar. Sai dai, wata babbar kotu a Kano ta ba da umarnin wucin gadi da ke hana korar ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Shugabannin ƙungiyar ƙwadago sun kori ma'aikata daga ofisoshinsu da ke sakatariyar jihar Ondo a Akure domin tabbatar da an bi umarnin yajin aikin gargaɗin na kwanaki 2 da ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta kira. Shugabannin ƙwadagon sun kori ma'aikatan daga ofisoshinsu ne a ma'aikatar noma ta jiha da ma'aikatar lafiya da sauran ofisoshin da ke Alagbaka. Shugaban NLC a jihar, Victor Amoko, wanda ya sa ido kan yadda yajin aikin gargaɗin ke gudana, ya bayyana cewa an samu nasara sosai kuma yajin aikin na dukkan ma'aikatan Najeriya ne ba na jihar Ondo kaɗai ba. Mr. Amako ya ce gwamnatin tarayya ba ta yi wani abin a zo a gani ba wajen daƙile wahalar da talakawa ke ciki a dalilin cire tallafin man fetur. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi almubazzaranci wajen kashe kuɗaɗen 'yan Najeriya da kuma yi wa tattalin arzikin ƙasar riƙon sakainar kashi, inda ya jefa ƙasar da al'ummarta cikin halin ƙunci da talauci da har yanzu ake kokawa da shi. A wata hira da manema labarai, Olusegun Obasanjo ya caccaki Buhari kan yadda ya dinga ciyo bashi da kuma kashe kuɗaɗe, lamarin da ya bar Najeriya cikin ƙangin bashi. Ana ci gaba da zaman ɗarɗar yayin da ake sa ran kotun sauraron ƙararrakin zaɓe za ta yanke hukunci, inda za a san makomar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon gwamna Peter Obi da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kotun dai ita ke da alhakin yin nazari a kan batutuwa da dama da suka haɗa da kurakuran zaɓe da ake zargin an tafka, da tashe-tashen hankula da kuma rikice-rikicen shari'a da suka dabaibaye siyasar ƙasa da suka shafi zaɓen shugaban ƙasa. Dama dai ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, da takwaransa na jam'iyyar Labour Peter Obi da kuma na jam'iyyar APM sun shigar da ƙara a gaban kotu, inda suke ƙalubalantar sakamakon zaɓen da ya baiwa Shugaba Bola Ahmed Tinubu nasara a zaɓen da aka gudanar wanda ya gabata. 'Yan takarar jam'iyyar sun kuma buƙaci kotu ta soke zaɓen saboda zargin tafka maguɗi. Za kuma a ba da damar a yaɗa zaman kotun kai tsaye a kafafen yaɗa labarai.